Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 62. Bismillahirrahmanirrahim. Da Hajiya Manga ya fara ido biyu, sai dai bata bari kallon yayi tsaho ba saboda yadda take jin ina ma a bata bindiga ta karasa shi don tsana ta ɗauke kai. A gefen ta hagu da dama, ‘'ya'yanta ne Arkam da Jamal. A daman Jamal kuma babban makiyinsa da yake nadamar ƙin kashewa ne, wato Abba Jamalu da nasa iyalin. Sauran kuwa Dada da Umma ne da duka 'ya'yansu, Hajji Lawali da mutanen Falgoran Daji da Nazariya, Susu da nata ahalin, su Fanna, Dr. Samson Madaki da duk wani wanda ya kamata a yi shari'ar nan a gabansu ba a bashi labari ba. Tauhida ce ta shigo ƙarshe tare da lauyan da gwamnati ta ɗaukar wa Alhaji Audi tunda babu wani mai private practice da ya yarda ya karɓi kes ɗin. Ba su jima da zama ba alƙalin kotun mai suna Justice Hannatu Adam ta shigo. Kallo ɗaya gare ta ya ishi mutum sanin inda ta dosa. Mace ce mai gaskiya kuma mai son tabbatar da gaskiya. An kuma yi sa'a ko cikin ƙusoshin gwamnati waɗanda suke tafin hannun Alhaji Audi babu wanda ya neme ta da neman alfarma. Bayan an sanar da cewar ita ce alƙalin wannan shari'a, sun san cewa ba su da wata shaida sannan kuma duniya ta saka musu idanu. Hankulan jama'a ne suka karkata gare ta a lokacin da ta buƙaci lauyoyi su gabatar da kawunansu. Barista Mitchell Ijeke mai kare wanda ake ƙara. Barista Olwata sun Tauhida Tsabayomi mai kare waɗanda suke ƙara. Magatakardar kotun ya miƙe ya karanto ƙorafin da yake kan Alhaji Audi na kasancewarsa ba wanda ake tsammani ba, sannan da tuhumarsa akan kisan Ibrahim. Gaba Justice Hannatu ta ɗan duko da kanta ta ce da lauyoyin da suke zarata akan aikinsu su fara. Ba tare da ɓata lokaci ba Tauhida ta tashi ta fara gabatar da Abba Jamala a matsayin ainihin ɗan uwan marigayi Ibrahim. Bata tsaya nan ba sai da ta kawo shaidu har mutum uku tsofaffi waɗanda suka halarci ɗaurin auren Magajiya da Malam Zakari Bagirma. Sai kuma mutum biyar ciki har da Baba Malle da Inna Tsahara a matsayin waɗanda suka shaida Jamalu ne ɗan da ta haifa. Sai kuma Bauta ƙanin kanwa wanda da ƙyar su Habulan Malam Zakari suka nemo inda iyalin ango suka koma. Malam Zakari da kansa ya je garin ya taho da su domin su ba da shaidar kowaye Audi. Da Barista Mitchell ya yi ƙorafi akan cewa tun farko suna Abdullahi ne sunan ɗan Malam Iro ba Jamalu ba. Sai Baba Malle ya bashi amsa da cewa sun canza ne saboda fashin abin da ya faru. Haji Lawali ya faɗi abin da ya faru zuwan su Falgoran Daji na farko. Me yasa duk tsawon shekarun baka taɓa sanar da kowa alakar ka da iyalin marigayin ba sai yau? Barista Mitchell ya tambayi Abba Jamalu. Saboda ya yi min barazanar ganin gawarwakinsu duk ranar da na faɗa. Ta farko da ya yi min ban ji ba, na faɗa wa Ibrahim ɗin, ba a yi kwana 3 ba ya kashe shi. Surutai aka fara yi sai da Justice Hannatu ta buga guduma ta tsawatar. Kisa fa kace, kana da shaida? Yadda komai ya kasance a ranar da ya je asibitin bayan rabuwarsa a kamfani ya ba su labari. Madan Zainaba kuma ta faɗi kama shi da ta yi yana niyyar kashe shi har ta zauna a ɗakin ta ƙibata. Labarin ba baƙunsu ba ne, amma sai da suka sake zubar da hawaye. Justice Hannatu ta kalli Alhaji Audi ta bashi damarsa ba don tana tunanin zai kwaci kansa ba. Kaji abin da aka ce Alhaji Audi, me zaka ce domin kare kanka daga wannan tuhuma da ake maka? Ba su da wata shaida akan ƙarairayin da suke yi min, ya bata amsa ko ɗar baya ji. Suna da ita, ni ne shaidar su akan komai. Kawuna da idanu ne suka dinga bin Alhaji Ari har ya iso aka shiga da shi wurin amsa tambayoyi. Inspector Badawi ne ya kawo shi bayan ya dinga yi masa magiya, da kansa ya ce zai faɗi gaskiya domin abubuwan da suka faru ba komai ba ne, kotu za ta karɓa tun da ba shaida. Shi kuwa an san tare suke koyaushe, dalilin sa na yin haka bai wuce muryar mai share masa hawaye da yake ji ba. Ta yi masa alƙawarin hana inuwarsa tsorata shi muddin ya faɗi gaskiya. A wurinsa yin hakan shine ya fi komai domin nema yake ya haukace a dalilin inuwar man tasa. Alhaji Audi bai gasgata zai yi abin da ya ce ba sai da ya ji ya fara ba da labarin kai shurin oga da ya yi. Duka abin da ya biyo baya bai saka ya kamai ba, kisan Ibrahim Kanwa da Bahago da kuma binne tsayiba da ranta. Sai fitsarin kwance da aka saka wa Shamsu. Shamsu Aidan da Mammalo suna cikin kotun sai dai sun ba da baya kaɗan yadda Alhaji Audi ba zai gansu ba. Niyyar su kada ya san suna nan har sai an buƙaci su fito bayar da shaida. Jin wannan bayani na Alhaji Ari ya sa Shamsu tasowa cikin zafin nama.
Zuciyarsa ta zuya, kuma ko kaɗan fitsarin kwancen da ya kwashe shekaru 20 yana yi ba shi ya dame shi ba. Fuskar ummansa tsaye ba kawai yake gani lokacin da aka buɗe lakafaninta aka ce ya yi mata addu'a za a fita da gawar a yi mata sallah. Ashe da ranta, da ranta aka saka ta a ramin da ko matacce yana tsoronta. Tana ji aka binne ta tana kokawa da numfashi har rai yayi halinsa. Kafin kowa ya ankara ya isa gaban Alhaji Audi, hannu ya sa ya finciko shi ta saman wurin da yake tsaye ya warbar a tsakiyar kotun. Justice Hannatu tana ta buga guduma, ga 'yan sanda an rufar masa, amma wani irin ƙarfi ne ya shige shi. An kasa ɓamɓare hannuwansa daga wuyan Alhaji Audi da yake jin ƙanshin mummunar mutuwa. Da ranta Umma tana da rai kasa aka binne ta. Wallahi kai ma sai ka mutu, kai shaiɗan ne wanda bai cancanci mu dinga musayar numfashi da shi a doron ƙasa ba. Ba ba, ka mutu ba dama. Ban mutu ba, Audi ya ba shi amsa yana kai masa naushi a kumatu. Shamsu, ka sake shi, ka bari kotu ta yi aikinta, cewar Justice Hannatu tana yi wa 'yan sandan ishara da su sake shi. Dagowa ya saka hada ido tana iya ganin ciwo da bacin ran da bai iya takayawa ba. Kuka yake yi sosai, da hawaye ya kalle da shi ba. Sannan ya ɗaga hannu irin yadda ake rantsuwa a kotu. Na rantse da Allah, idan baki yanke masa hukuncin da zai sassauta min abin da nake ji a raina ba, wallahi dukan ku shaida, komai tsaron da za a saka masa sai na je inda yake na kashe shi. Kai ta gyada cikin tausayinsa ta ce ya koma mazauninsa kafin ta sa a kama shi saboda kawo hargitsi a kotu. Da ya juya sai ya tsaya inda Alhaji Audi yake a durƙushe, ya riƙe wuya, an rasa mai taimaka masa ya tashi tsaye. Audi, ka yi gangancin auren mahaifiyata, domin ni ɗin nan Shamsuddin dan tsaye ba ni ne ajalinka. Zai koma inda yake sai Arkam ya tashi ya bashi damar zama kusa da Hajiya Manga. Kuka take taya shi, ta riƙe hannunsa ta dinga bashi haƙuri. Shi kan bai ce komai ba sai kifa kai da yayi a cinya yana kukan bakin ciki da tausayin mahaifiyarsa. Matar da ba zai iya tuna yaushe rabansa da yi mata addu'a ba sai a kwanakin nan da ya dawo hayyacinsa. Shak ɗin ganin Shamsu ya kaɗa zuciyar Alhaji Audi kwatankwacin shakar da ya yi masa. Ya zata ya mutu, me ya dawo da shi bayan ya ce a kashe shi? Mammalo da Aidan ne suka faɗo masa a rai, ya kalli ɓangaren da Shamsun ya taso. Ai kuwa sai ya yi ido huɗu da su duka, wannan zawon da aka samu Difa tana riƙewa ne ya ɓallo masa lokaci ɗaya yana gudana kamar ruwa a ƙasa. Wari ya damu mutane, amma a haka suka jira har Alhaji Ali ya gama ba da labarin komai zuwa yanzu. Mutuwar Papa Abiyomi, dalilin auren Tauhidar da Shamsu da kuma duk wata makarkashiya da aka kulla wurin satar kuɗin kamfani. Yi wa Mabin fyaɗe da ƙoƙarin ɗorawa Shamsu laifin. Kwatancen inda kuɗaɗen da aka sata suke bayar, sannan ya faɗi yadda shi ma ya sa aka kashe Baffa Alƙali. Hutun minti 20 aka tafi domin a canza ɗakin sauraron shari'ar saboda warin wancan. Su Hajiya Manga sun taru wuri guda suna jiran a koma su tabbatar sun yarda ƙwallon mangoro. Duk jama'ar da ke cikin kotun, amma Alhaji Audi gani yake kamar shi kaɗai ya rage a duniya. Ya sani cewa ba shi da wani wanda zai so raɓar shi in ba ƙuda ko kyankyaso ba. Mutanen da suka san shi yanzu sun ninka waɗanda suka san shi a da, amma cikinsu babu ko ɗaya da yake ƙaunarsa. Hukuncinsa ake karantowa amma baya jin mai alƙalin yake cewa sosai. Duniyarsa ta riga ta kife, babu abin da ya rage. Kotu ta saurari shaidu akan laifin da ake tuhumar Alhaji Audi. A cikin waɗannan shaidu da bayanai an samu ƙarin waɗansu laifukan waɗanda za a saurara daban. Amma game da kes ɗin iyalin marigayi Alhaji Ibrahim Iro Karam da Alhaji Audi, ga hukuncin da kotu ta yanke kamar haka. Akan bayyanar da kansa a matsayin wanda ba shi ba ne ba na tsawon shekaru 30 da wata 7, kotu ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekaru 18 da horo mai tsanani. Sannan kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya akan kisan marigayi Alhaji Ibrahim Iro Karam. Kotu bayan sati 2. A cikin kwana 10 aka gama yankewa Alhaji Audi da Alhaji Ari hukuncin laifukan su kamar yadda yake a kundin tsarin shari'ar Najeriya akan laifin kisan Tsaiba da Mabin wanda aka samu labarinsa a lokacin sauraron waccan kara. Shamsu ya ba da shaidar yadda Alhaji Audi ya gina masa ramin mugunta ya so rubtawa da shi saboda matsuwarsa ta samun lafiya. A ƙarshe ya yi ƙorafi tare da neman kotu ta bi masa haƙƙinsa akan kabarin mahaifiyarsa da Alhaji Audi ya tona. Wannan ba komai ba ne face cin zarafin mamaci. Mammalo ya fayyace abin da ya faru a daren. Justice Hannatu Adam tun tana mamakin ire-iren tuhuma da zargin da ake yi wa Alhaji Audi har ta daina. Duk wani nau'in shari'a ya yi laifi a jikinsa. Ga kamfanin da ya daɗe yana juyawa yana cin kuɗin marayu. An yi sa'a an samu dukkan kuɗaɗen da ya sata wanda suka tasar ma biliyan 2.5. Ba yau ya fara ta'asa ba a kamfanin, sai dai babu mai tuhumar sa tun da nasa ne. Ta yanzu ce da ya kala wasu ta yi tsamari. A jimlance an tara duka laifukan sana Impersonation, kisan kai, sata, barazana, garkuwa da ƙannan suna da fyaɗen Mubin. An yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wannan hukunci za a tabbatar da shi shekaru 5 daga wannan rana. Zai yi ta zaman gidan yari tare da horo mai tsanani. Hajiya Manga bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta nemi a kotun musulunci. Dama shi ma rana suke jira saboda yana cikin ayyukan da Tauhida ta yi a ranar da za ta tafi Abeokuta. Aure kam ya rabu har abada. Kotu ta yi duba da laifinsa na gabatar da kai a matsayin wani wanda shi Hajiya Manga take tunanin ta aura. Ga tarin laifukansa da suka cancanci duk matar da ta san kanta ba za ta yarda igiyar aure ta haɗa su ba. Alhaji Ari kuma an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar bindigewa saboda laifin saka a kashe Baffa Alkali da kuma goyon bayan mai laifi na tsawon shekaru. Iyalinsa sun shiga tashin hankalin wannan masifa da ya janyo musu. Tashi ɗaya mutumin da yake sahun gaba cikin masu kuɗin Najeriya da wazirinsa sun zama mafiya ƙasƙanci a ƙasar. Duka dukiyar da suka tara kotu ta karɓe, za ta maida masu haƙƙi kayansu. Zaman kiyasin abin da Ibrahim ya bari da mizaninsa a wannan lokacin zai ɗau lokaci, amma kowa ya san yadda za ta ƙare. A ƙarshe kotu ta sallama ƙarar Jamal da Susu, an wanke su daga zargi. Shamsu kuma ya janye ƙarar Susu akan caka masa wuƙa da ta ya ce ya yafe. Matasan mata ne sun kai 10 a ɗakin, ana ta hira cikin nishaɗi da farin ciki, kamar ba asuba ba. Babu manya, babu mafiya ƙarancin shekaru a cikinsu, kowace jin kanta take yi. Wannan ɓata rai Ikilas kamar na yi sadaka da baban nan nawa. Ami ta farta tana shafa kumatun kyakkyawan jaririn da ke hannun Ikilas tana jijjiga shi. Dole ki ce haka mana, tun da ɗazu da ku za a je. Dariyar rigimar Ikilas ɗin Ami ta yi kafin ta tuna mata cewar ɓacin ranta babu abin da zai sauya. Ina za a tafi da ita? Abeokuta kwanaki 13 da haihuwa. Wannan bikin dai ya wuce ta, sai na 'yan baya. Ranta a jagule saboda yadda ta kwallafa rai. Duka gidan surukan nata ne za su tafi. Ga wasu 'yan mata daga cikin 'ya'yansu Malam Zakari da jikokin 'yan uwan ta bawa. Abba Jamalu da kansa ya nemi 'yan uwan nasun da su zo bikin Arkam domin hakan zai taimaka wurin ƙara danƙon zumunci. Ita Ikilas ta haihuwa shekarun ranar da aka yanke wa Alhaji Audi hukuncin farko akan kisan Ibrahim da impersonation. Jaririnta ya ci suna Ibrahim, amma ba sunan babansa Khalid ya ci ba. Abba Jamalu ne ya masa huɗu ba da sunan ƙaninsa. Ɗanyen jego ba zai bar ta ta je wurin bikin da aka daɗe ana cin burin zuwansa ba. Karfe 8:30 an gama shiga motoci suka ɗauki hanyar Abuja. Washe gari za su bi jirgi kwanansu da kwansu da kwarkwata zuwa Ondo State, bikin kwana 2 na Tauhidar da Arkam. Saboda a samu isasshen lokacin hutawa shi yasa suka yi sammako. Kafin 11 motoci biyar sun iso gidan Hajiya Manga da ke unguwar Maitama. Cikon mota ta shidance ta ɓace a hanya. Amince ke tuka motar, ta ɗauko matar wan Momi da yaranta uku. Garin waya da Ikilas bayan sun shigo gari abokan tafiyar suka ɓace mata, ba san ta saki hanya ba sai da suka iso. Sauran direbobin da masu Jabir ne, ba ƙaramin roƙo ta yi ba kafin Abba Jamalu ya bar ta da tuƙo saboda wuri da waɗanda ta ɗauko ba su samu ba. Shi yayan Momi ɗin har ya ce matar tasa ta haƙura saboda ba zai samu lokacin kai sa ba. Kwatance aka yi ta yi mata a waya amma bata gane ba. Hanyoyin ko kaɗan ba ta tantance su ba. Zuwan ta garin na huɗu kenan kuma na farko da ta kawo kanta. Cikin ɓacin rai Jamal yake sake tambayar Ami, baki ga signboard ɗin ba har yanzu? Sun fi minti 30 yana kwatance sai ta ce ta gane, sai ta kuma kiran wayar Hajiya Manga ta ce sun ɓace. Ita da ta san bata iya kwatance ba sai ta ba wa Jamal wayar. Ami ta gama kule shi, yana jin kamar ya sa ihu saboda wahalar da suke bashi. Kaza huce kan dami zai mata saboda ɗinkunan su da aka karɓo na anko da za su saka a wurin Owambe les ne shi da Shahid iri ɗaya wanda Shahid ɗin ya musu a matsayin yayyen amarya. Ɗinki ne na maza, bubu da wando, amma wai hula ɗaya ta ɓata. Al'adar su kuma hula a jikin kayan ake yanka a ɗinka. Shi da yake ƙarami ake tsammanin ya haƙura, kuma ya haƙura ɗin, amma ya kai wa wani telan Bahaushe ya yanka a jikin rigarsa ya yi masa hula. Sai aka samu akasi, tela ya ɗauki rigar ta mace ce don karambani ya yi mata shan wai yanzu ba a Buba burgujejiya. Yana ɗaki ya rasa yadda zai yi wa Shahid bayani. Nana ta haɗa shi da Ami a waya, kwatance yake yi kamar ga yaro ƙarami, amma ta ƙi ganewa. Ita kuma faɗansa da ruɗanin yadda titunan suke kamanceceniya da juna ya ƙara jagula mata lissafi.
Ban gane ba, ta bashi amsa kamar za ta yi kuka. Hannu ya ɗora a goshinsa ya rantsa ido sannan ya buɗe a natse. To na ji, yanzu abin da nake so da ke shine ki tari mai Nafif ki ce ya kawo ku Maitama daidai Sweet Memories Academy. Idan bai gane ba ki bashi wayar na yi masa kwatance. Da ka ta amsa kamar yana ganin ta. Matar kawun nata ce ta fita ta tare musu mai Nafif din. Sun fara bin shi, ita dai bata sanya aka yi ba, ashe wani daban take ta bi ba wanda suka tare ba. Gani ta yi titin ya ƙi ƙarewa, ko kwana ba su yi ba, ta tsaya ta yi tambaya ganin kamar suna fita gani. An ta anya ba mu sake bata ba kuwa, ta ce kwalla na zubo mata kamar Jamal ya sani ya kira ta a lokacin. Daga gidan hankalinsu ya so tashi. Kuna ina? Ya ce muryarsa a sama don duk sauƙin kansa baya son shirme. Dama tun haɗuwar farko ya kula kamar Ami ta fiye shagwaba, shi kuma bai saba ganin kowa ya yi ba sai shi kansa a gaban nan na. Sannan ya rage nasa shashancin tun fitowarsa daga rehab. Wani gumi ta ji ya liƙe mata hannu, da ƙyar ta iya buɗe baki tana roƙonsa. Abba ƙarami, dan Allah kada ka yi min faɗa, kaga wallahi mutumin ya ɓace min, ka tambayi anti ko ɗauke ido daga titi ba na yi. Kwafayi dan baya son yi mata faɗa a gaban Abba Jamalu. Dan kawaici yake yi tunda har yanzu yana jin girman laifinsa na baya a tare da shi. Na ji Hajiya Amina, cewa na yi kuna ina? Leƙa kai ta yi ta taga ta tambayi wani yaro da yake shirin tsallaka titi a kusa da ita inda ta yi fakin kafin ta bashi amsa. Wai sunan anguwar wai Maraba. Da sauri ya miƙe hanyar ɗakinsa, su Akram na ban bayansa. Maraba gari ne ba unguwa ba, daga nan har Nasarawa idan kin miƙe hanya. Saboda gigi cewa hawayen da take ta daurewa ne suka sauko. Abujar ta fice mata aka ta ji da ma zamanta ta yi tare da Ikilas a gidanta. Duk soyayyarta da zuwa bikin nan ta ɓata. Tana firamare bata manta irin kukan da ta sha ba kafin a tsince ta a wata unguwa daban da tasu. Ga karamar yar antin nasu tana ta amai da kuka saboda gajiya da rana. Sauke murya Jamal ya saboda ya fuskanci a ruɗe take, ce ta nemi taxi ta sako waɗanda ta ɗauko, ita kuma ta jira shi a motar. Shi ya yi wa mai tasin kwatancen inda zai kai su, sannan suka fito tare da Mammalo da Jabir za su bi bayanta. Kifa kai ta yi a jikin stiyari tana ɗan hawayenta, mai raba ta da momi yau sai Allah, dan ba ta so ba aka bata mota. Gilas ɗin saitin ta aka kwankwasa, ta ɗago kai a tsorace suka haɗa ido da Jamal. Ba su san me suka gani ba, amma su duka kasa ɗauke ido suka yi na wasu daƙiƙu kafin ya kasa shirin nasu da guntun faɗansa. Ko mu juya ne, kina da mai kawo ki gida? Girgiza kai ta yi da sauri ta sauke gilashin tare da cire lock, shi ya buɗe mata ƙofar ta fito ko takalmi babu a gefensa. Jabir ne ya so ma sauke mata masifa tunda dai sun same ta lafiya. Jamal samun kansa yi da hana faɗan ganin yadda idanuwanta suka koɗe da batan za ta ji ko da faɗanka. Shiru Jabir ya yi. Tunda Khalil ma Jamal ya girme shi bare shi. Bayan an gama zaman kotun nan ya sake sosai yana kiransa a waya su shahira, amma yau Ami ta burkito masa shi tare da tela. Da bayan hannu ta goge hawayenta ta nuna bayan Jabir da zai koma motar da Mammalo ya tuko. In bi su no, shiga nan mu tafi, ya ce a taƙaice. Sumsum ta zagaya ɗayan ɓangaren a gaba ta zauren. Ko minti 10 ba su yi ba a hanya ta soma gyangyaɗi, kan take yin gaba da baya tana ta kokawa da baccin gajiyar da ya fi ƙarfinta. Murmushi ne ya bayyana akan fuskar Jamal, ya ɗauke ido daga kanta ya kalli wurin ƙafafuwansa inda ta bar takalmanta da suke takura masa wurin tuƙi. Takalman nata high heels ne masu ɗan karan tsini. Jiman fitina, wannan wani irin takalmi ne? Na'am, ta tashi a ɗan firgice da sauri ta amsa saboda gudun kada kuma ta ɓata masa rai. Amina, na'am, ta sake amsa tana gyara zama. Faɗan kawai take jira a yi mata kafin a yi na gida. Kwantar da kujerar ki ki yi bacci. Ba shiri ta kada kai alamun neman wartsakewa ta soma masa bacci. Ba bacci nake ji ba, idanuwansa akan titi bai waigo ba ya ce kin tabbatar? Kada kai yayi da ɗan murmushin da bata tsammaci gani ba nan kusa a fuskarsa. If you say so, amma idan kika bari na kama ki kina bacci. Ba zan yi ba, ta nanata masa. Bata sake magana ba na kusan minti 20. Mazauna Abuja da kewaye sun san irin gosulo ɗin da ake samu lokacin tafiya ko dawowa daga aiki a titunan shiga da fita gari. Yau da take Juma'a an tashi da wuri, saboda haka titin ya cinkushe. Jamal ma tsoron rasa sallah yake saboda yadda suke tsaye wuri guda babu motsi. Ami ta yi iyayenta amma baccin ya ci karfinta, ba ta da zaɓin da ya wuce ta yi shi. Ko yaya gyangyaɗi ya ɗauke ta tana buɗe ido sai su sauka cikin na Jamal. Wani irin ta yi ta zuba masa nata idanun masu cike da magiya. Abba ƙarami, dan Allah na kwanta. Kwanta Amina, Jamal ya amsa mata yana jin wani irin nauyi yana dirar masa a zuciya. Rufe idanuwan Ami ta yi amma ta nemi baccin ta rasa. Annurin fuskar Jamal a lokacin da yake mata ta kwanta ne ya mamaye zuciyarta.
Har ta kwaɗaita da sake kallon sa. Duk da haka sai ta daure ta sake rantsa idanuwan tana faɗa wa kanta baccin da take ji ne yake wasa da tunaninta. Dariya Tauhida ta yi bayan ta ijiye wayar Jamal. Addu'ar ta ce ta karɓi da alama. Ami ce ta fara kiranta ta bata labarin batanta da irin faɗan da ta sha a wurin Momi. Hajiya Manga ta ce bai kamata a yi mata faɗa ba tunda an yi sa'ar samun sakalo. Sai da suka shiga ɗaki Hajiya Munawwara ta mata faɗan da dama ta san sai an yi. Duk wannan batu a ɗan karar labarin ya zo. Babban labarin nata ya ƙare akan wayarsu da Jamal yana yi mata kwatance da tahowarsa gida tare. Ashe haka yake da faɗa kike cewa ya fi babban ya iya jan mutane. Wai ma kin san da ya miƙo min takalma na bayan mun dawo sai cewa yi wai ban da rigima ina ni ina wannan dan kalafan. Dan Allah babbar yaya kin taɓa jin wannan kalmar? Wai dan kalafai. Dan galafai. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya insha Allah.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.